African Energy Logistics Support Services so gabatar da wani muhimmin shiri wanda ya gudana a nan Gusau a Kambar Plaza. Idan kuka biyo mu, za ku ga yadda tallafin da kuma bashi wanda ya gudana, wanda aka ba al'ummar jihar Zamfara, wanda suka hada da ƙananan hukumomi 14. An cika wannan dai program ne kwana 2 da suka wuce, kuma gashi ana ba da. Idan kuka biyo mu, insha Allah za ku ga yadda program ɗin ya gudana, kuma za ku ga yadda abun. African Energy Logistics Support Services Limited, wanda suke da ofishinsu a nan Kambar Plaza.
Shugaba Abbas haka ne kawai na ƙungiyar Africa Energy Logistics Support Services Limited, wadda ke da headquarter Abuja, amma tana da head office a nan jiha ta Zamfara. A ranka da gashi kun kaddamar da raba kayayyaki ga mutane na jihar Zamfara. Yaya abin shiki?
So alhamdulillah, da farko sunana Muhammad Mijin Yawa Zauma, wakili na African Energy Logistics Support Services Abuja, a ƙarƙashin jagoranmu Honorable Lukman. Nan a yau alhamdulillahi muna ƙaddamar da ba da kayayyaki na waɗanda suka cika TCF bashi na NIRSAL ga beneficiaries, ga waɗanda Allah ya sa suka samu. So muna da mutanen da za mu ƙaddamar yau, sannan yau ƙaddamarwa ce. Muna da mutane kusan 277 waɗanda aka turo muna, kuma insha Allahu daga yau zuwa Juma'a za mu tabbatar da duk waɗanda muka tantance su can kamfani sun ce mu yi ƙoƙari mu tantance su, za a sallame su. Sannan mutane su sani cewa wannan bashi da gwamnatin tarayya ta yi ba mutanen nan, ba wai ta ba ce a ba su kuɗi ba ne, kaya ta ce a sayi. Kamar yadda kuka gani nan, waɗannan kayan mun sayo su ne a kowane beneficiary. Kamfani ya kawo muna, an ce Muhammad ta masu Muhammad ta mutane kayan nan, ba wai a ɗauki kuɗi a ba su ba, domin tallafi ne da gwamnatin tarayya. Saboda kamfani ta yi tsammanin wani kuɗi za a bashi, a waɗannan kaya su za a bashi domin su amfane shi.
To kamar kaya da mi da mine ne kuka sayo?
Eh, wasu kayan daban-daban ne. Wasu sun nemi a ba su taki kamar da kuka gani, wasu sun nemi shinkafa suke so, wasu firijin firijin suke so kamar mata, kamar da kuka gani nan, da dai sauran abubuwa na buƙatar na rayuwar yau da gobe. Lalle kuma muna da su a store, kuma akwai wasu kan hanya da Abuja cikin motoci da za a kawowa a sallami mutane.
To kamar duka wanda zai more ma wannan bashi, kwata-kwata kuɗin za su kama kamar nawa ga mutum guda, sannan kuma a wata nawa ko kuma a shekara nawa zai biya domin a samu a kuma ƙara ba wasu?
A wannan bashi ya danganta ga abin da kan nema. Akwai household, akwai SME. Household akwai masu naira 500,000. Wani bai nemi 500,000 ɗin ba, 300,000 ya nema, kuma su an ka bashi. Wanda ya nemi 500,000, 500,000 an ka kayan 500,000, kayan na 500,000 an ka bashi. Sannan masu SME su kuma su ne sun ka nemi su shine a 750,000. Wani ya cika 750,000 ɗin, wani ya cika 600,000. To kowa da abun da ya nema. Wani ma 200,000 kawai ya nema masu household, kuma su aka bashi approval. Wannan kayan da ya nema 200,000 su ne za a sai mai a bashi.
To ya za su biya?
Za su biya akan wata 36 za a biya kayan ashe.
To wannan shirya tsawon wani lokaci ya ɗauka ana gudanar da shi?
To mu dai yanzu aka gayyace mu, yanzu muka shigo ciki. Saboda haka ba mu san irin lokacin da gwamnatin tarayya take son ta ba.
To me ya fata da ƙarshe, menene fatarka?
Wato ina fatan alheri ga wannan gwamnati ta shugaba Muhammadu Buhari. Yadda suka yi haka, Allah saka musu alheri. Sannan shi kuma Gando, shugabanmu wanda aka turo a nan jihar Zamfara, ya taka rawar gani, domin akwai Sokoto, akwai Kebbi, akwai Gombe, akwai Katsina da Yobe, wanda suke duk suna karkashi ne, amma har yanzu ba samu wakili a can ba. A Zamfara ne kawai da muka je ga cancanta mu, ya ga za mu iya, ya ɗauko na amana ya damƙa mana. Kuma insha Allah ba za mu ba shi kunya ba, za mu iya ƙoƙarin mu. Mu 'yan gida ne, 'yan Zamfara ne, mu muna tare da talakawa, mun sai da za mu ta yadda abubuwan nan, insha Allah ba za mu ba da kunya ba, za mu iya namu ƙoƙari.
To muna godiya bisa yau.
Tura mini da shaddodi, kuma na nemi bashi naira 300,000, kuma gwamnatin tarayya ta aminta mini. To alhamdulillahi, na samu karɓar kayana cikin salama, kuma muna godiya ga gwamnatin tarayya da wannan dama da ta ba mu.
Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya ba mu ikon biya.
Kasancewar a waɗannan jihohi namu na arewacin Najeriya, kusan a ce arewa ta yamma misali, abinda shahi Sokoto, Kebbi da Zamfara da sauransu. Allah ya ba da wani ɗan
Ba matsala, wurin in za mu editing duk za a sa
na wannan jiha tamu ta Zamfara, inda ya yi hoɓɓasa, ya yi ƙoƙari ya an so mutanen Zamfara waɗannan kayayyaki. Wanda kamar a me za ka ce shi kuma gare shi wanda ya wannan ƙoƙari?
Gaskiya muna godiya kuma muna yaba mashi da irin wannan namijin ƙoƙari wanda ya yi, wanda a sassan midiya ma da sauransu mukan ji labarin irin halaye da kuma mawacin halayen da mutane ke shiga dangane da wasu vendors nasu, waɗanda gaskiya wasu ba su kamantawa. Amma dai mu gaskiya a Zamfara, wallahi alhamdulillah, muna godiya kuma yanda ya yi muna, Ubangiji Allah saka mashi da alkhairi.
To wani alƙawari za ka ba wa da kai da sauran jama'a na ku ga cewa kun mayar da abun ne da kuka asa cikin salama domin wasu su ma su ƙara samu?
Insha mana Allahu, kamar yanda mun kai alkawali tun wurin ɗaukar wannan bashi da gwamnati tarayya ta ba mu, in Allah ya soya da za mu yi iya bakin ƙoƙarin mu yanda an ka shata mana cewa an ba mu shekara guda as moratorium, bai ma'ana shekara guda ta ɗan jinkirtawa, ta jinkiri, sannan kuma za mu biya cikin wata 36. To insha Allah waɗannan watanni 36 za mu ƙoƙarin ganin cewa mun biya wannan bashin cikin watanni 36.
To alhamdulillah mun
Sai kin ɗan buɗe murya.
Gashi Allah ya sa kun zo a bisa ga ku anshi kayayyakin da aka muku alƙawari na bashi. Gashi Allah ya sa kun sami, kika samu?
Na samu alheri sosai, Allah ya biya, Allah ya saka da alheri.
To wace fata gare ki ga ainihin shi wannan haziƙin shugaba wanda ya bar jiha ta ya je wata jiha domin ya kawo muku waɗannan kayayyaki domin ku samu ku ci gaba?
Ubangiji Allah ya sa ya
Daga cikin waɗanda na more ma ainihin wannan shiri na African Energy Logistics a wannan jiha ta mutu, jihar Zamfara. A malami, sunanka?
Sunana Dauda Muhammad.
Amma da gashi mun ganka da wayoyi daban-daban na hannu a wannan wuri da aka kaddamar da bai da kayayyaki domin kasuwanci. Ko za ka yi bayani yadda abin yake?
Wanga program ɗin mun daɗe da cika shi. Sai yanzu Allah ya taimake mu suna mu suka hito, kuma suna mu suna hitowa aka kira mu aka hannunta mana da kayayyaki.
To ya kuka ji yanzu da kuka samu wannan kaya?
A yanzu mun ji daɗi ƙwarai da gaske, kuma muna kiran da sauran jihohi su yi koyi da wanga bawan Allah wanda ya yi ƙoƙari ya kira mu da kanshi ya ce kowa ya zo hannun ta mai da kayan shi, kayan su zuwa Allah su yarda. Shi ne zo na ashina.
To da yake mun san wannan ƙungiya taku ta masu da a wayoyin hannu ƙungiya ce babba mai ƙarfi. Ya za a yi, ko za ka ƙara jawo ra'ayin mutanen ku ne su masu cika wannan domin su masu ƙara morewa?
Eh, ƙwarai da gaske, kuma ina ƙara tunatar da al'umma duk abin da suka ga ana cikawa na daga federal government ko wani a makamancin haka, to yana da kyau a matsayin damtse kowa ya cika domin amfana. Dan federal government tana yi ne don mutane talakawa amfana.
To da ƙarshe me fatanka?
To fata ta, ina jan al'umma da cewa wanga program abu ne ma fa'ida, dan ni na riga na shaida, kuma mutane dan Allah da Annabi su yi koyi da wanga bawan Allah wanda ya kira mu, mu ba ma san shi ba, amma ya kira mu ya ce mu zo mu anshi kayayyakin mu, kowa shine muka zo muka ansa da yadda Allah ga sanan ma ga hannuna.
Ya mun gode.
To muna.